أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mun yi bayanai akan abin da ya shafi abin da istimna'i ke sabbabawa. So daga cikinsu bincike ya nuna akwai ƙari akan abubuwan da muka faɗa a can baya wanda zai iya kama mace mai aikata istimna'i, sannan kuma zai iya faruwa da namiji wanda yake aikata wannan istimna'in, sannan kuma yana leading to ko kuma yana kaiwa ga wayansu cututtuka wa'inda sun girma, kamar abin da ya shafi cuta wadda take ta zuciya wadda ba ta warkewa sai dai samun sauƙi, da kuma cuta wadda take ta ƙoda, da cuta wadda take ta gani na ido, wato cuta da kuma cuta wadda take ta ƙwaƙwalwa, ɗaukewa na basira ko kuma hangen nesa. Abu na farko, dukkan wanda yake aikata istimna'i, a lokacin da yake aikata shi hankalinsa yana tattaruwa zuwa ga wannan abun. Sannan a wannan yanayi da ake ciki yana yawan fidda numfashi mai ƙarfi a wannan lokacin, sannan kuma yana faruwa da bugun zuciya. Numfashin shi na ƙaruwa, sannan zuciyar shi yana bugun zuciyar shi yana ƙaruwa. So a wannan yanayi da ake ciki, kwakwalwar mutum takan ɗauka, kana amfani da ido, kana amfani da ƙwaƙwalwa, sannan zuciyarka na bugawa, ƙodarka kuma tana ansawa, saboda ita take tattaro sha'awar har zuwa ga mutum ya kai ga biyan buƙata. So a wannan yanayi, idan har ya zamanto bugawan zuciyar da mutum yake yi, iskan da yake shaƙa tana zama kaɗan akan abin da yake fitarwa na zafin jiki da yake fitarwa wanda yake na cikin cikinsa. To kwakwalwarsa za ta samu ƙaranci na wadatuwa wanda yake na jini, sannan za ta samu ƙaranci na wadatuwa na ƙwayoyin halitta da suke na iska, wato oxygen kenan. So a sakamakon haka akwai wani abin da ake ci jijiya wadda take kula da abin da ya shafi hankali na mutum, hankalin nan wanda shine yake kaiwa ga riƙe abu ko sauran rashin riƙe shi, da fahimtar abu ko rashin fahimtarsa, sai su samu matsala sakamakon takurewa da za su yi, kuma jini ba zai ringa kaiwa gare su ba yadda ya kamata. Wayannan su ne kaɗan daga cikin alamomi wayanda muka fahimta daga baya. A cikin bayananmu da muka yi game da abin da ya shafi istimina'i a can baya, ba mu yi wayannan bayanan ba. So kuma still, kamar yadda muka faɗa, muna ba da haƙuri, alheri ne in Allah ya soya da jinkirin da muke samu yanzu na rashin kawo muku a shirye-shiryen lokaci zuwa lokaci. In Allah yadda za ku yi karo da waɗansu sababbin abubuwan da da kwata-kwata ba ku san su ba, sannan a yanar gizo ma ba ku ji wani yana wannan bayani ba a kai, in Allah ya so ya yarda. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, kana iya danna subscribe don samun shirye-shiryen da za su zo a kowane lokaci. Ka danna liking, kai sharing. Idan kuma kana da wata tambaya, kana iya danna a binan message a wurin, zaka iya danna wurin da zaka aika mana da sako, za mu mayar maka, ko kuma ka kira nambobin wayoyinmu da muka saka, in Allah ya so ya yarda. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.